Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya ƙasarmu ta gado. Haƙiƙa dai wannan al'amari ya wuce dukkanin tunanin mai tunani. Albishirin da za mu yi muku al'ummar ƙasa, za mu iya cewa mai daɗi ga wasu amma mara daɗi ga mafi akasarin 'yan Najeriya. Wato dai a yau kotun ɗaukaka ƙara ta wanke wannan ɗan ta'addan nan da ake kira Nnamdi Kanu, shugaban 'yan aware na ƙasar Biafra, ko kuma mu ce na yankin Inyamurai wadda aka fi sani da Biafra. Yau dai ya shaƙi iskar 'yanci. Wato dai kotu ta wanke shi daga dukkan manya-manyan zarge-zarge da ake masa, wa'yanda dai idan baka da uwa a gindin murhu babu yadda za a yi a yi maka kwatankwacin kaɗan daga cikin wannan zargin ka tsallake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan jama'a sun manta, bara mu ɗan yi baya da su kaɗan domin dai mu ƙara tunatar muku da irin manyan laifuffuka da ake tuhumar Nnamdi Kanu da kuma yadda Nnamdi Kanun ya tsallake beli bayan an saka shi a hannun beli ya tsere ƙasar Israel, wato dai aka ba shi mafaka a can tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Ingila. Wanda dai kar ku manta, Nnamdi Kanu bayan tsallake belinsa ya yi amfani da wannan dama wajen ci gaba da tunzura sojojinsa na Biafra suna kashe al'umman da basu gani ba. Nnamdi Kanu ya ba da umarni na zahiri wanda akwai bidiyo akwai sautin murya, wanda ya ba da umarnin zuwa a ƙona wato ofishin INEC, ofishin 'yan sanda da dukkan wani abu da gwamnati take takama da shi, babu wanda bai sa an cinna wuta ba. Kai a dai taƙaice muku bayani, ko zanga-zanga da aka yi na 'yan SARS da aka yi asarar tiriliyoyin kuɗi a Najeriya, Nnamdi Kanu ya fito ya yi bayani ta yadda ya ringa tura sojojinsa suka fake a cikin wannan zanga-zanga suka yi wa Najeriya mummunan barna, wanda bai da buri da ya wuce a rusa Najeriya game da tabbatar da ƙasarsa ta Biafra. Nnamdi Kanu dai, kar ku manta, a lokacin da ake masa tuhume-tuhume, Nnamdi Kanun ya yi amfani da wannan dama da manyansu Inyamurai waɗanda suka zo da sarakunansu da shugabanninsu na siyasa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka karɓi belinsa, wanda a wancan lokaci sanata guda ne ya tsaya aka ba da belinsa, amma Nnamdi Kanu ɗin ya tsallake belin ya arce ya gudu, wanda kuma doka abin da ta ce duk wanda ya tsaya maka a matsayin garanto aka ba da belin ka ka tsallake beli ka gudu, to tabbas shi fa za a riƙe har sai ya kawo ka. Amma wannan sanata da yake Inyamuri ne, masu ido da kwalli ne, ba abin da aka yi musu. Amma misali da za mu gaya muku ta yadda constitution ya aiki, lokacin dai da wato wannan sanatan nan na Maiduguri, wato Ali Ndume, ya tsayawa Abdulrashid Maina lokacin da shi ma ake zarginsa akan wasu tuhuma, ya tsaya masa aka ba da belinsa, Abdulrashid Maina ya tsallake, wato dai ya gudu zuwa ƙasar Nijar. Kafin ka ce kwabo sai ga alƙali nan ya tasa ƙeyar sanata, babban sanata kamar Ali Ndume, zuwa wato Kuje Bursin da ke Abuja, wato dai har sai da aka je aka yi zabari aka kamo shi Abdulrashid Mainan a can wato ƙasar Nijar, aka dawo da shi kafin aka saki Ali Ndume, wato ya shaƙi iskar 'yanci. Kun ga idan kuka kalli ƙasar Najeriya za ku fahimci cewa a wancan da shi aka kama cikakken ɗan ta'adda wanda ya ba da umarnin kashe bila adadin daga cikin mutane har daga jami'an tsaro, amma shi da ya tsallake beli, sanatan da ya tsaya masa ba a ce wato a kama shi ba, duk da dokar ƙasa ta ba da daman a kame shi. Amma da yake ɗan arewa ne, Ali Ndume yana wannan irin abun, dandanan aka cafke shi aka kuma kulle shi. Ɗaya kenan. Abin takaicin bai tsaya nan ba, kamar dai irin zarge-zarge idan har an san akwai yanayi da yanayi da zai iya ba da dama a saki Nnamdi Kanu, bai kamata ma gwamnatin Najeriya ta yi amfani da 'yan sandan Interpol, wato a ta zabari ana ƙoƙari har a je a kamo shi daga wata ƙasa a kawo shi da nufin ya fuskanci doka ba. Amma a ce dan yana da kwalli a ido, yana da uwa a gindin murhu, a ce an sake shi. Wai dan Allah dan Annabi, tuhumar dai da al'ummar Najeriya har yanzu suke yi musamman a kafafen sada zumunta, me Abba Kyari ya yi? Ga manya-manyan 'yan ta'adda da suka kashe rayuka ba a san adadi ba, suka ɓarnatar da dukiya ba a san adadi ba, kuma suke da aƙidar sai an rusa Najeriya kuma an ba su ƙasarsu. Wannan al'amari ba ƙaramin abu ba ne wanda har sai da ta kai da gwamnati da kotun Najeriya ta tabbatar da su a matsayin 'yan ta'adda.
Irin su Nnamdi Kanu, waɗanda su ne suka ringa harhaɗa wato matasa, suna juya musu tunaninsu da ƙwaƙwalensu wajen ganin sun yi wa Najeriya zagon ƙasa, sun mata tawaye, wajen hana haƙo mai, suka ringa kashe Turawa da Chinsawa da yawa daga cikin al'ummar da suke haƙo mai a yankinsu, duk da irin tagomashin da gwamnatin Baba Buhari ta yi musu, da kuma ɗiban Inyamurai kala-kala suna tura su ƙasashen Turai, suna zuwa suna koyo wato dabarbarun yaƙi da wasu al'amura, domin dai har sun riga sun fitar da gidajen talabijin da rediyon su. Kazalika sun kuma ware wani abu na ɓangaren sojojinsu, wayanda dai su suna ikirarin tutarsu da yanayinsu da komai ɗinsu daban da Najeriya. Nnamdi Kanun nan ya yi wa Najeriya babban illa da za a iya cewa ko a zamanin yaƙin Biafra na farko ba a yi mata irin wannan illar ba, amma yau an kama shi. Ka duba irin gatan da ake masa, yana hannun jami'an tsaro. Yau magana ta gobe daban, ta jibi daban. Dama dai mun ga an rarrage tuhume-tuhumen da ake masa, wannan yana nuna alamomi ne na za a wanke shi. Wannan al'amarin ya ci gaba da tafiya, kuma wannan al'amarin shine al'umma suke kallo. Ta ya za a yi Najeriya ta zauna lafiya yayin da ba a gudanar da adalci, yayin da ba a kallon al'amura yadda ya kamata a kalle su? Wato dai wanda yake da uwa a gindin murhu, ko me yayi ba komi ba ne. Bara za mu ƙara ba ku misali don ku tabbatar da haka, kamar dai yankin Yarbawa, kuka ɗauki Sunday Igboho, shi ma fa irin wannan abubuwan ya yi, wanda ƙarshe ya ringa jagorantar ana kashe Fulani babu gaira babu dalili da Hausa a yankin Yarbawa, da nufin wai sai ya kora su, duk da dokar ƙasa da constitution ta ba su dama na zama a kowane yanki kuma su wataya a ko'ina suke so su zauna. Amma ya ce ina, ya ringa ja da gwamnati, wanda ƙarshe ya kai ga asarar rayuka da dama. Duk da hakan, wato jami'an tsaro na DSS suka kai sumame gidansa, yayin da suka yi artabu har suka harbi wasu daga jami'an. Daga nan ya samu ya tsallake ya gudu, ya yi shigar mata ya shiga ƙasar Benin zai haye, a nan fa aka kama shi. Amma kar ku manta, nan fa Yarbawa suka ringa tashi tsayin daka, har Obasanjo, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya, da shauransu suka ringa shiga suna fita har sai da suka karɓo shi daga ƙasar Benin. Kuma Najeriya ma a kotun suka sa har aka ce wato jami'an tsaro na DSS sai sun biya shi kuɗi har naira biliyan 10, wato kuɗin ɓarnar da suka masa a gidansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ɗan ta'addan da aka kama manyan alburusai da bindigogi da wato over over da kayan naɗar sauti kala-kala a gidansa. Lallai kam wannan Najeriya tamu akwai sauran gyara. Yanzu kamar irin su Abba Kyari da suka ba ƙasar nan gudunmawa, suka sai da rayukansu da komi, ba wani abu ba ne, bai saci kuɗin kowa ba, bai ci kuɗin kowa ba. Idan ma kuɗin da ake tunani ko ake tuhumarsa na wani ɗan damfara, ba ai ba kuɗin Najeriya ba ne. Ka bar ma wannan batu da wannan duk abubuwan da ake zargin sa na wato hukumar nan ta hana sha da fatauci, duk da kasancewar babu wata hujja da ta iya gamsarwa ko kuma ta gamsar da kotu akan wannan batu, amma iya beli ma an hana shi. Abba Kyari, kar ku manta, an kai hari cikin bursin ɗin nan na Kuje bursin, wanda da yawa daga cikin 'yan Boko Haram da manyan masu laifuka sun tsere. Shi kam ya samu damar guduwa amma bai gudu ba, duk da sun ringa neman shi domin su hallaka shi, domin duk yawanci shi ya kama su ya zama silar kawo su wannan wajen. Amma duk da hakan, maimakon ya samu damar ya gudu, bai gudu ba, ya tabbatar da shi ɗan ƙasa na gari ne duk da sharrin da aka ɗora masa. Amma wai beli a ba da shi ya shaƙi iskar 'yanci ma, ba wai a wanke shi aka ce ba, a ba da shi beli, tunda dokar ƙasa ta ba da damar da za a iya ba da shi beli duk lokacin shari'a ya dawo kotu. Amma dai ina, an hana shi beli. Yau sai ga shi wai a ce Nnamdi Kanu wato dai ya shaƙi iskar 'yanci, an wanke shi daga dukkan tarin laifukan da ya aikata wa ƙasar Najeriya. Bisa la'akari da duba na tsanaki dai, za mu iya cewa Bayarabe yana son nasa, Inyamuri yana son nashi, komai lalacewarsa, komai ta'addancinsa, komai gurɓacewarsa. Malam Bahaushe, Hausa Fulani, Arewa a Najeriya su ne ba sa son nasu, su ne masu ƙin nasu, su ne masu hassada da nasu, su ne masu yi wa nasu ƙeta, su ne waɗanda ba sa kishin nasu, su ne waɗanda in suka samu dama ba su damu da nasu ba.
Domin dai mun ga da yawa yanzu, misali kamar Abba Kyari, wane ne yake kai ziyara a cikin manyan 'yan arewa gurinsa domin taimaka masa domin fita daga wannan iftila'i da Allah ya jarrabe shi? Amma ka duba duk ta'addanci Nnamdi Kanu, duk ta'addancin Sunday Igboho da ta'addancin masu ta'addancin kudancin Najeriya daga Yarbawa zuwa Inyamurai, babu wani wato shugabansu da yake jin kunyar kai ziyara ga wanda ake tuhuma da ta'addanci. Subhanallah.